Ga abin da na manta da shi. أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin albarka na Talata, 18 da watan Rabi'in al-Awwal, bayan hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 3 da watan 10 watan Oktoba, miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alqur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane mako a wannan masallaci mai tarin albarka na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar. Yau za mu tashi darasi na 73 a darussan mako da muke gabatarwa a cikin wannan sura mai tarin albarka ta Baqara. A satin da ya gabata mun fassara aya ta 268, faɗin Allah subhanahu wataala: "Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha, wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla, wallahu wasi'un alim." Yau za mu fassara aya ta 269 in Allah ya kaddara, idan akwai lokaci mu huce ta 60 270 daidai. Arama sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يؤتي الحكمة من يشاء، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولو الألباب.
Ubangiji subhanahu wataala ke cewa: yu'til hikmata man yasha, wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira, wama yadhakkaru illa ulul albab. Allah subhanahu wataala bayan yayi muna bayanin irin abun da shedan yake wa wasu daga cikin bayunsa na ruda da kuma a sanya musu tsoron talauci, sai Allah ya ce: yu'til hikmata may yasha. Shi Allah yana bayar da hikima da wanda ya ga dama. Wa may yu'tal hikma, kuma duk wanda Allah ya kasa ya ba sa hikima, to faqad utiya khairan kathira, an ba sa alkhairi mai dimbin yawa. Wama yadhakkaru illa ulul albab. Ba kowa ba yake wa'aztuwa, yake fa'intar abin da ake faɗa masa har ma ya amfana, sai ma'abuta hankali lafiyayye. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. A wannan ayar Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci alhikma. Allah ya ce: yu'til hikmata man yasha. Shi Allah shi ke bayar da hikima da wanda ya ga dama. Malumai sun tattauna akan wannan kalmar da Allah ya ce alhikma, suka ce mecece alhikma? Idan muka ɗauki ma'anar hikma a yaren Larabci gun malaman lugha, Suka ce al-hikmatu bi ma'ana al-mal'u al-man'u wal-ittiqan. Idan aka ce al-hikma, ana nihin ai hana abu da kuma watan ƙwarewa a cikin abun, kamar da yake zawa a ce hakama al-qadi, ai bi ma'ana mana al-qadi, alqali ya hukunci, ai ya hana akan abu. Sannan kuma ake cewa ahkamahu bi ma'ana atqanahu, ya hikima a cikin sa, ai ya ƙware a cikin wannan al'amarin. Sai dai gun malaman shari'a sun yi ƙoƙarin su fassara al-hikima da ta'arifati da yawa, amma abun da yafi shahara a cikin ta'arifatikin shine abin da Ibn Ashur alaihi rahmatullahi ta'ala ya arrafa, wanda mafiya yawan malaman tafsiri sun kasa. Yace al-hikmatu ismun jami' li kulli kalamin aw ilmin yura'i fihi islahu halin nas wa i'tiqadihim islahan mustamirran la yataghayyar. Idan aka ce al-hikma, shine suna ne gama gari wanda ya tattara dukkanin wani zance ko kuma wani ilimi da ake lura a cikin wannan zancen ko ilimin, ake lura da gyaran halin al'umma da kuma abunda suka kudurta a zuciya, gyara wanda yake ci gaba ko da yaushe, wanda kuma baya sauyawa. Wannan shine ma'anar alhikma. Duk abunda ya tattari ilimi ko kuma wani zancen da zai kawo gyara, sauyi wa al'umma a cikin abin da ya shafi rayuwarsu da ma abin da suka kudurta, wanda wannan gyaran baya canzawa, shi ake nihi da alhikma. To Allah ya ce yu'til hikmata man yasha. A wannan ayar da Allah ya ce yu'til hikma, malamai sun yi ƙoƙarin su fassara alhikma a cikin wannan ayar. Daga cikin al-Imam Suddi alaihi rahmatullahi ta'ala, dai daga cikin maluman tafsirin alqur'ani mai girma, ya ce da Allah ya ce yu'til hikmata, ana nihin annubuwa. Allah yana bayar da annabtaka da wanda ya ga dama. Sai ga fassara wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katira. Duk ko wanda aka baisa annabtaka a rayuwa, Allah ya ba sa alkhairi mai girma. Al-Imam Ibn Abbas, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma masanin fassara alqur'ani mai girma, ya ce yu'til hikmata man yasha. Al-hikma a wannan ayar ana nihin al-ma'rifatu bil qur'an, sanin alqur'ani mai girma. Idan kaji an ce al-hikma a nan, ana nihin sanin alqur'ani mai girma da kuma sanin fiqhun shi alqur'ani, da kuma sanin an-nasikh da al-mansukh, da kuma sanin abin da yake al-muhkam a cikin alqur'ani mai girma, da ma sanin al-mutashabih a cikin alqur'ani, da kuma abin da yake watan al-gharibu, da kuma abin da yake muqaddim wal mu'akhkhar a cikin alqur'ani. Amma al-imamu Qatada da al-imamu Mujahid suka ce al-hikmatu hiya al-fiqhu fil qur'an, shine fa'intar alqur'ani, fiqhun alqur'ani shine al-hikma. Ina fatar mun fahimta. Al-imamu Mujahid sai ya ƙara cewa al-hikma tana nufin al-isabatu fil qawli wal fi'l, shine dacewa da nagartaccen zance ko kuma da nagarta a cikin aiki da kuma abin da mutum yake faɗa. Ina fatar mun fahimta. Wasu ka ce kuma al-hikma shine al-hikmatu ay al-hikma ay al-aqlu fi ad-din, hankali a cikin addini, hankalto ma'anar ma'anoni na al-usul, usuluddin, abin da yake gimshikai na addini da kuma ƙoƙarin tabbaka su. Imam Malik dan Anas, Allah ya ƙara masa, Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya ce al-hikmatu al-ma'rifatu bi dinillahi ta'ala wal-ittiba'u lah. Abinda ake ni da al-hikma a wannan ayar shine abin da ya shafi sanin addinin Allah da kuma bibiyar wannan addinin. Wasu kuma suka ce al-hikma bi ma'ana ta'atullahi wal fiqhu fi ad-din wal 'amalu bihi. Wannan dukkanin ƙoƙarin malamai ne suka sun kawo ma'anar al-hikma. Wasu ma daga cikin irin su al-Hasan al-Basri yake cewa al-hikma bi ma'ana al-war'u, shine tsantseni da gudun duniya. Malamai suka ce kalmar al-hikma a cikin Alqur'ani mai girma ta zo alal aqall kusan so 20 a cikin Alqur'ani. Allah yana maimaita al-hikma, sannan kuma tana zawwa da ma'anoni daban-daban. Daga cikin ma'anar da al-hikma take zawwa da shi, wani lokaci tana zawwa da ma'anar as-sunnah.
Kamar da Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratul Baqara, lokacin da Annabi Ibrahim yake addu'a, ya ce rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Yace ya Allah, ka aiko ka turo a cikin su rasulan, wani manzo, minhum, daga jinsin su, ba daga wata jinsi ba. Dan minhum ana nihin jinsiya ce, min jinsiya ce, daga jinsin mutanen, ba daga wata jinsin ba, wanda wannan manzon ya tulu alaihim ayatika, zai dinga karanta musu ayoyinka, wa yuallimuhumul kitab, sannan kuma ya sanar da su littafinka, alqur'ani kenan ko, wal hikma, da kuma hikima shine sunnar sunna. Ina fatar mun fahimta. Kamar da Allah ya faɗa a cikin suratul Juma'a, wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Anan ana nihin wa yuallimuhumul kitab ma'ana alquran, wal hikma da kuma as-sunna an-nabawiyya al-mutahhira. Ina fatar mun fahimta. Haka a wasu wurare a cikin alqur'ani mai girma al-hikma tana zawa da ma'anar as-sunna, wani huri kuma tana zawa da ma'anar annubuwa, tana zawa da ma'ana na annabtaka, kamar da Allah subhanahu wataala ya fada a cikin har yau suratul Baqara aya ta 251, Allah ce fahazamuhum bi idhnillah wa qatala Daud Jaluta wa ataahu Allahu al-mulka wal hikma wa 'allamahu mimma yasha. Ubangi subhanahu wataala ce fahazamuhum, sai suka karya su, suka tarwatsa su, amma bi idhnillah, ba da dalilin yawan su ba, da ƙarfin su, da ikon Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce wa atahu wa qatala Dawud wa qatala Dauda ay wa qatala Dawud Jalut, Dawud sai ya kashe Jalut, wa atahu Allahul mulka, sai Allah ya bashi mulki, sarauta, wal hikmata, da kuma annabtaka. Kaga al hikma ta zo da ma'anar annabtaka a wannan ayar. Haka Allah subhanahu wataala yana faɗa daga ɗaya daga cikin annabawansa suratul Sad, Allah ce wa shaddadna lahu wa shaddadna mulka wa atainahu al hikma wa fasla al khitab. Allah ce muka daure, muka zaunar da shi akan kujeran mulki, akan shugabanci, wa atainahu al-hikma, Allah ce muka bashi annabtaka, wa fasl al-khitab, da kuma rabewa a wajen zance, yana magana yana da jan hankali. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. A kissar Annabi Isa da Allah ya ɗauko a cikin suratul Zukhruf, Allah ce walamma jaa Isa bil bayyinat qala qad jitukum bil hikmati wa liubayyana lakum ba'da alladhi takhtalifuna fihi fattaqullaha wa ati'un. Allah ce walamma jaa Isa bil bayyinat, lokacin da Annabi Isa dan na Maryam ya zo musu bil bayyinati, da hujjoji, qala sai ya ce da mutanansa qad ji'tukum bil hikmati, ya ce tabbas na zo muku bil hikma, ay bin nubuwa, da annabtaka, ni fa annabin ne na Allah subhanahu wataala, wali ubayyana lakum ba'da alladhi takhtalifuna fihi, kuma dan ne muku bayanin abunda kuke sassabawa a cikin sa, fattaqullaha, da ku ji tsoron Allah subhanahu wataala cikin duk abunda za ku aikata, ta hanyar yin abunda Allah yake so da kuma barin abunda Allah baya so, wa ati'un, kuma ku yi min da'a matsina na annabin Allah. A wani hurin kuma idan ka bibi alqur'ani mai girma, alhikma take zawa da ma'anar da alfiqh, take zawa da ma'anar fahimta, kamar da cikin wannan ayar yu'til hikmata may yasha, Allah yana bayar da fahimta da wanda shi Allah ya ga dama. Kaga a wannan ayar kauli mafi rinjaye na malaman tafsiri shine ana nihin alfahmu as-sadid, shine fahimta ta daidai, domin akwai fahimta mummunar fahimta, to ana nihin alfahmu, fahimta ta addini, kyakkyawar fahimta. A wani hurin kuma idan kana karanta alqur'ani zaka zo zaka fahimci alhikma ana nihin alfahmu wa hujjatul aqli waqfan lishari'a, ana nihin fahimta da kuma kaifin hankali da hararo ababen da ke nesa, abin da ya dace da kuma shari'a, ba abin da yake ya daga cikin tsarin da Allah subhanahu wataala yake so ba. Kamar da Allah ya ba da labarin Luqmanul Hikma, Allah ya ce walaqad atayna Luqmanal hikmata an yashkur lillah wa man yashkur fa inma yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Allah ya ce walaqad, Haqiqa musu Allah subhanahu wataala mun baiwa Luqman hikma, ana nihin alfaham, fa'inta. Allah ya basa fa'inta. Wasu malam suka ce ba annabi ba ne, sai dai Allah ya basa hikima da kuma kaifin hankali, yana hango ababe. Akwai wanda saboda hikimar da Allah ya basa, idan maka magana da shekara 10 zaka ga abin da yake faɗa maka. Wannan shine ma'anar hikima, yana fahimtar ababe, yana hararo ma'anoni na Alqur'ani mai girma. Sai Allah ya ce anishkur lillah, dan yawa Allah subhanahu wataala godiya. Ma'ana dai wannan hikimar da Allah yake bayarwa ita kanta a matsayin jarabawa ce dan Allah ya jarrabe ka, shin zaka gode wasa? Sai Allah ya ce anishkur lillah, dan kawa Allah subhanahu wataala godiya. Wa man yashkur, duk wanda ya gode wa Allah, to fa inna ma yashkuru li nafsi, yana wa kansa godiya ne, baya ƙara Allah da komi. Shi Allah godiyar mai godiya ba ta ƙara sa da komi, sannan kuma rishin godiyar wanda bai gode masa baya rage sa da komi. Wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi, wa man kafara, kuma duk wanda ya butulce wa Allah subhanahu wataala, to fa inna Allah ghaniyun, Allah ya wadata. Allah subhanahu wataala wadatacce ne, ko ka gode masa ko baka gode masa ba, shi Allah subhanahu wataala ghaniyun, mawadaci ne. Jama'a mun fahimta, Allah baya da buƙata da godiyarka, in ma kai baka ƙara sa da komi ba, in baka yi baka rage Allah subhanahu wataala da komi ba. Sannan kuma hamidun, shi Allah shine ya cancanta da ayaba cikin al'amuransa a rayuwa. A wani hurin kuma idan kana karanta Alqur'ani zaka gano cewa ana nihin alhikma bi ma'ana al'iza, wa'azuwa, ana nihin wa'azi, kamar da Allah yake cewa hikmatun baligha, wa'azi ne wanda yake kai matuƙa, wanda yake sosa zuciya. Kaga hikmatun baligha, wa'azi ne wanda yake sosa zuciya, wanda ya kai matuƙa a rayuwa. Allah ce fama tughni nuzur, sai dai kuma gargaɗi ba kowa bake ma amfani. Akwai wanda duk yadda zaka ta wa'azi sai dai kawai ka bar sa haka Allah ya halice sa, ba yadda za a yi ya wa'azu. Ina fatar mun fahimta. Da wa'azi yana wa wasu mutane amfani, wallahi al'azim da Fir'auna ya wa'azu a duniya. Jama'a mun fahimta, da wa'azi yana wa mutane, wasu mutane amfani, da Fir'auna ya wa'azu. Kuma shi wa'azin ba ko ina ba ne ake yin wa'azin. Allah ya ce ayi wa'azi ne a inda wa'azin yake da amfani, inda baya da amfani ba amfanin yin sa. Ina fatar mun fahimta. Fir'auna ba irin abin da Allah bai aiko Annabi Musa da shi ba dan a ayi iqna'in sa, a nuna masa cewa fa girman Allah subhanahu wataala, amma ina ba abin da yake ƙara masa kangarewa. Tis'u aya Allah ya baiwa Annabi Musa, ayoyi guda 9 aka ba Annabi Musa sanda, aka sanye zamanto haske na fitowa a wuyan rigarsa, aka jarrabe mutanen Fir'auna da fara, aka jarrabe su da ƙeya, aka jarrabe su da kwaɗi, aka jarrabe su da jini, duk wa'annan Allah ya jarrabe su, amma ina Fir'auna bai yi imani ba. Da wa'azi yana sanya mutane, wasu mutanen su bi hanya, to da Karuna ya wa'azu. Saboda Karuna fa, inna Karuna kana min qaumi Musa. Imam al-Tabari alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce na daga cikin mutanen suka ji maganar Allah subhanahu wataala, da shi fa aka je miƙati, da shi Karunan aka je miƙati ya ji maganar Allah. Amma lokacin da Allah ya bashi wani abu na duniya kuma sai ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi. Da wa'azi yana sa wasu mutane su fahimta, su yi imani, ba a shari'ar da ba a hannun Allah take ba, to da su Abu Talib sun musulunta, dan ya san da wannan addini na gaskiya ne. Amma Allah ce wa ma tughnin nuzur, sai dai gargaɗi ba kowa ba ne yake ma amfani. Muna fata, muna roƙon Allah ya sanya muna cikin inda idan aka yi mana wa'azi muke wa'azuwa da abin da ake karantar da mu. Wani lokacin kuma alhikima take zawa da ma'ana Alqur'ani mai girma. A hurare da dama alhikima tana zawa da ma'anar Alqur'ani mai girma. Karanta Alqur'ani, Allah yake cewa zalika mimma uhiya ilayka rabbuka ko auha ilayka rabbuka min alhikmati, auha ilayka rabbuka min alhikma, Suratul Isra ayat 39. Allati zalika mimma auha ilayka rabbuka min alhikma, wannan fa na daga cikin abun da ubangijinka yayi wahayi zuwa gare ka min alhikma, na daga mi, na daga Alqur'ani mai girma. Daga 'yan uwa, alhikma tana zawa da ma'anoni da dama, sai dai a wannan ayar yu'til hikmata man yasha ana nihin alfahamu, shine fa'inta.
A wani lokaci kuma fahimtar hikima ta sha bamban da yadda ya zo a cikin Alqur'ani mai girma, domin al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi shi da al-Imam Muslim, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji ma'aikin Allah yana fada sallallahu alaihi wasallam yana cewa la hasada illa fitnataini, baya halitta mutun yayi hasada sai cikin ababe guda biyu ko sai a hurare guda biyu. Hasada a musulunci haramun ce banda hurare guda biyu. Annabin Allah yake cewa rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqqi. Mutun na farin da ya halitta kaiwa hasada kaji ina ma Allah ya baka irin abin da Allah ya basa, mutun ne Allah ya basa dukiya sannan kuma yake ciyar da wannan dukiyar, ya sanya wannan dukiyar cikin taimakon gaskiya, a cikin taimakon addinin Allah subhanahu wataala. Ba laifi kaji ina ma Allah ya baka irin abin da Allah ya basa, kai ma kawa Allah hidima. Mutun ya gina masallaci ko ya gina makaranta ko ya ɗauke yaunin ɗalibai ya tura wajen karatu ko ya dinga siya musu littafai, sai ka ji ina ma kai ma Allah ya baka kuɗin. Duk wani ɗalibi da ke buƙatar littafin karatu ko yake buƙatar a biya masa kuɗin karatu, ka ɗauki wannan yaunin nasa, to babu laifi inji annabin Allah. Na biyu, wa rajulun atahu Allahu al-hikma, da mutumin da Allah ya ba sa hikima, fa huwa yuqdi biha wa yu'allimuha, sannan shi kuma yake aiki da wannan hikimar, wannan fa'intar, dan domin alhikima ana nihin fa'inta. Allah ya ba sa ilimi, Allah ya bashi ilimi. Alhikma bi ma'ana alilmu a nan, ina ba ta mu fahimta. Allah ya ba sa ilimi, fa huwa yuqdi biha, shi yana koyar da wannan ilimin da Allah ya basa, wa yu'allimuha, kuma yana karantar da wannan ilimin. Idan mutum Allah ya basa ilimi, yana karantar da mutane sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana wa'azantarwa, yana fadakarwa, to ba laifi ka ji kai ma ina hace kai ne a kuzaune a kujerarsa kana karantarwa, wannan ba laifi. Amma sabanin wannan haramun ne ka ji kyashi da abin da Allah ya baiwa mutum a rayuwa. Al-Imam an-Nawawi alaihi rahmatullahi ta'ala ya zo sharhin wannan hadisin a cikin Sahihu Muslim, a littafin sa da yayi sharhin Sahihu Muslim, yake cewa ya'malu biha wa yu'allimuha ihtisaban, da sharadi ya zamanto wannan malamin rabbani ne, dan ba kowane malami zaka yi fatar ina ma Allah ya baka ilimin sa ba. Ko kun baita? Domin ai bil am malami ne, bil am malami ne, amma baka fatar Allah ya baka ilimin bil am. Sannan kuma akwai malaman da Allah ya ba su ilimi, amma aikin su da suke aikatawa ko kare ba zai ci ba. To shi yasa Imam nake cewa ya'malu biha, yana aiki da wannan ilimin da Allah ya ba sa, duk abin da yake karantarwa gwargwadon hali, qadarut taqa, yana tabbatarwa. Sannan wa yu'allimuha, kuma yana koyar da ita, ba dan neman wani abun duniya ba, ko dan neman shahara, ko dan wata dokaka, a'a, ihtisaban, dan neman yardan Allah subhanahu wataala, dan neman lada gun Allah subhanahu wataala. To irin wannan ba laifi ka ji kai ma ina da a ce kai ne. Hadisi nabi al-Imam al-Bukhari fitar da shi, Abdullahi, hadisi Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, yake cewa dhammani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzon Allah ya rungume ni, inji Abdullahi dan Abbas, ya ce annabin Allah ya rungume sa. Wa qala, sai ya ce Allahumma allimhu al-hikma, ya ce ya Allah ka sanar da shi al-hikma. Ina fatar mu fahimta, manzon Allah ne fa ya rungume sa. Ai ka san ba ƙaramin mutum ba ne ko? Kuma wai saboda tsabar rishin hankalin ƴan Shi'a sai ka ji mutum yana turawa Abdullahi dan Abbas ashar. Kai ka san wannan cikin sakarkarun ma na ƙarshe ne, wannan cikin damsul basirati ma wannan ba ƙarami ba ne, yana buƙatar a kai masa lavaji di sarbu. Wanda zai zagi sahabin Annabi, ka san bai da lafiya. Yace annabin Allah rungume ne yayi, ya kama ni sai ya rungume don mai ni ya sa ni a jikinsa. Wa qala, sai ya ce Allahumma allimhu alhikma, ya ce Allah ka sanar da shi alhikma. Ibn Hajar al-Asqalani alaihi rahmatullahi ta'ala a Fathul Bari da ya zo sharhin wannan hadisin sai ya ce ikhtalafa ash-shurrah, malamai masu sharhin hadisi sun yi saɓani fil murad bil hikma, da abin da ake nihi da al-hikma a nan, ni manzo Allah yake nihi da al-hikma a nan. Sai ce ai malamai sun yi saɓani, inji Ibn Hajar al-Asqalani. Ka san ba ƙaramin malami ba ne a cikin duniyar hadisi, duk mai karatun hadisi ya san waye Ibn Hajar al-Asqalani. Sai ce faqila, wasu daga cikin malamai suka ce annabi yana nihin al-Qur'an, Domin ai alqur'ani, alhikma ta zo da ma'ana alqur'ani a cikin alqur'ani. To suka ce manzon Allah yana nihin alqur'ani. To ai kuma Abdullahi dan Abbas ya san ni, ya san alqur'ani. Jama'a mun fahimta? Kai ba sai an ce maka Abdullahi ya san alqur'ani ba. Abdullahi dan Abbas ba sai fa an faɗa maka ya san alqur'ani ba. Wasu ka ce a'a, ana nihin al'amalu bihi, ana nihin aiki da shi. To sai suka yi musu raddi masu zancan bayari da suka ce alqur'ani, suka ce ta ya za a yi mutun yayi aiki da alqur'ani bai san sa ba? Ya za a yi mutun yayi aiki da alqur'ani in bai san sa ba? Ina Badar mun fahimta. Yanzu misalin doka ce, a ce ga doka a ƙasa, ta ya za ka yi kai aiki da wannan dokar in baka san ta ba? To sai suka ce abin da ya kamata a faɗa shine alhikma ana nihin alquran wal amalu bihi. Annabi yana nihin Allah ya sanar da shi alqur'ani da kuma aiki da shi. Duk da ka san alqur'ani mai girma, in baka aiki da shi aikin banza ne. Duk da ka san alqur'ani, in baka aiki da shi aikin banza ne. Shine Allah ya ba da misalin su a cikin alqur'ani a suratul Juma'a. Allah ya ce mathaluhum mathalul ladina humilu at-taurat thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara. Allah ce mathalul ladina humilu at-taurat, misalin wa'anda ay kullifu bil amali biha, inji ibn nan al-imam Ibn Kathir ya ce humilu at-taurat bi ma'ana kullifu bil amali biha, misalin wa'anda aka wajabta ma yin aiki da at-taura, thumma lam yahmiluha, sannan ba su yi aiki da at-tauran ba, kamathali himarin ko kamathali himar, kamasalin misalin jaki ne, yahmilu asfara, ya ɗauko tilin litafai a bayansa. Yanzu jaki in ya ɗauko Bukhari da Muslim, Sunan Tirmizi, Abu Dawud, Ibn Majah, sai ka tare sai ka ce kana tambaya, zai walwale maka tambayar? Amma ga Qur'anin, ga su duka, su Tabari da su Tawari duk ya ɗauko, in ka tambaye zai baka amsa? To misalin wanda ya san Qur'ani baya aiki da shi, Allah ya tsare mu. Shi yasa annabi ke cewa alqur'ani fa wa wasu mutane zai zama to hujjatun alaihim. Shi yasa kullum a dalibin ilimi mai karatun Qur'ani ya dinga roƙon Allah ya sanya an yaj'ala alqur'ana hujjatan lahu la alayhi. Ka roki Allah ya sanya Qur'ani ya zama to hujja gare ka ba akan ka ba. Domin in Qur'ani ya zama to hujja akan mutum, Allah duk wanda ya maka sai ka dinga dai a cikin jahannama. Allah ya sauke, Allah ya samu wani lafiya. Wasu ka ce a'a, ana nihin as-sunna da Allah ya ce da maza ke cewa Allahumma allimhu al-hikma, manzala ne nihin as-sunna. Ina fatar mun fahimta. Wasu ka ce a'a, al-isaba shine kamar ya zama to yana dacewa da abu. Kusa akwai mutane masu dacewa da zantutuka, duk abin da zai faɗa to yana dacewa da faɗin abin da yake na daidai. Yanzu misali irin Umar dan Khattab radiyallahu ta'ala anhu wa arda, Allah ya ba su al-hikma, wanda yana da farasa, yana hango ababe, za a yi magana har Qur'ani yake zawwa ya tabbatar da zancen Umar dan Khattab. Kaga isaba kenan. Suka ce a al-hikma bi ma'ana al-khashya, jin tsoron Allah subhanahu wataala. Suka ce kuma al-fahm ana nihin hankali. Suka ce al-fahimta. Suka ce al-aql ana nihin hankali. Suka ce a nurun yufarriqu bihi bainal ilhami wal waswas. Abinda ake ni da alhikima a nan shine hasken da yake rarrabewa mutum tsakanin ilhami da kuma waswasi, abinda zai zo daga Allah subhanahu wataala da kuma abin da zai zo daga shedan. Wasu ka ce a sur'atul jawab ma al-isaba. Abinda ake ni da alhikima shine idan aka wa mutum tambaya, to nan take sai ya hararo amsar ya bayar da wannan amsar. Kusan cikin malamai, cikin ɗaliban ilimi, cikin almajirai, akwai wanda Allah ya musu baiwar kana tambayar su abu, to kamar an buɗa musu faji ne, kaga yana zubo abun. Hikima kenan inji. To duka wa'annan in ka doka ma'anar tana komawa kusa da juna ne. Alhikima kin sanin alqur'ani da sunnar Manzon Allah da daidai duka ta kunsa kusan duk abu guda ne. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, kuma Allah ka arzaita mu da mi da alhikima. To sai malamai suka ce to ita wannan hikimar ta kasu kashi biyu. Akwai alhikma wadda take wadda Allah yake halittar mutum da ita, wadda take fitriya ce, wadda Allah yana halittar mutum da ita. Sannan kuma akwai almuktasaba, akwai wadda mutum yake nema wa kansa. Akwai hikima da ake halittar mutum da ita. Yanzu misali irin su al-Imam Shafi'i Irin su al-Imam wannan al-Imam al-Bukhari, irin su Imam Malik da suke yi mafashi, suke zume kin fashi. Ai ka san wannan hikimar ƙarshe ce ko? Ƙarshen abun ka dubi takarda kai tsaye cikin magabata fa akwai wanda zai zo sayi littafi, kawai duba yake ya haddace, kawai ya haddace. Eh, an kare an wuce. Yanzu ka dubi Husari, Abul Qurra, lokacin da ya haddace Qur'ani shi bai ma san ko ya haddace Qur'ani ba. Lokacin da ya haddace Qur'ani bai ma san ya haddace ba. Aka tambaye shi mata hafiztal Qur'an, yoshi ka haddace Al-Qur'ani? Yace wallahi bai sani ba. Eh, bai sani ba. Shi kawai ya ganka abin, kaga hikima ce, baiwa ce daga Allah subhanahu wataala. Irin su al-Imam Shafi kawai za su dubi faji kawai sai su haddace. Yana kallon faji kawai an kare tashi ta shige, kamar kai photocopying abu. Ina fatar mun fahimta. To akwai kuma hikimar da akwai hanyar da ake samu in baka da hikima ka zama to mai hikima. Ko kun fahimta? In baka da hikimar to kuma akwai yadda za a yi ka nemo ita hikimar. Daga cikin hanyoyin neman hikimar ko samun hikima suka ce kathratu tajarub wal istifadatu min madrasatil hayat. Yau da gobe, yau da gobe na sa mutun ya samu hikima a rayuwa. Gogewa a rayuwa yana sanya ka samu hikima. Ko kun fahimta? Da kuma fa'idantuwa da makarantar rayuwa. Kasan duniya makaranta ce. Duniya arama makaranta ce, sai dai mafiya mutane ba su gado da wannan. Wallahi alazim akwai karatu da yawa a cikin duniya. Kaga yau wani na raye, gobe an tashi ya mutu. Wannan ai wannan karatu ne. Akwai karatun da ba sai an buɗe Qur'ani da hadisai ba fa. Akwai karatun da kawai ana doka ne a duniya. Shi yasa akwai mutane da ba su yi karatu ba, ba su yi karatu ba, amma sun yau da gobe ta sa idan suna magana zaka yi tsammanin sun tare littafai a duniya. Su kuma ba littafin da su karanta. Yau da gobe ce ta sa suka waye a duniya. Ko kun fahimta? To yau da gobe na sa mutun ya samu hikima. Shi ma ba kowa ba fa ne ba, sai da wanda ya zamanto bayansa ta yi kyawu, kamar da za mu gani. Ba kowa ba yake yau da gobe take sa ya zamanto hakim a cikin al'umma, sai in ya shuka alkhairi a baya. Abu na biyu daga cikin abin da ke sa mutun ya samu hikima, mujalasatu ahlus salahi wal ikhtilatu bihim wal istifadatu minhum. Zama da mutanen kirki da takuduwa da su, zama da mutanen kirki. To soyayya mutanen kirki aran idan aka ce mutanen kirki su ne malamai ma'abuta alqur'ani da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimci karatu? Idan aka ce mutanen kirki ana nihin bayun Allah nagartattu masu aiki da abin da suke karantarwa da kuma cuduwa da su da fa'idantuwa da su malaman. Shi yasa daga cikin hanyar samun hikima ka dinga bibiyar malamai rabbaniyun, kana bibiyar malamai. Yanzu akwai wanda fa shi bai karatu ba, amma yawan sauraron malamai na Allah sai yasa in yana mana zaka ji shi ma kamar malami ne. Haka ne? Amma shi baya karatu, shi bai karatu ba, amma sauraron malamai kaga iktabasa min nurihim, shi ma ya fa'idantu da wani abu da yake tattare da su da fa'intar su. Luqman al-Hikma alaihi rahmatullahi ta'ala, Luqman al-Hikma yana cewa dan ɗansa, ya ce ya bunayya jalisul ulama, cikin abun da aka hakaito cikin wasiyar da yake malansa, ya ce jalisul ulama, ka dinga zama da malamai, ka dinga zama da malamai. Yace wazahimhum, kuma ka dinga cuɗanya da su. Ka dinga zama da malamai. Aka ce wannan malami ne, to ka dinga zawwa ka zauna. Shi daɗin zama da malamai yana da wuya a tashi ba karanto aya ba karanto hadisi ba. Haka ne? In dai mutum malami ne na Allah, yana da wuya ku zauna da shi har a ƙare ba a doko aya ko hadisi ba. Wasu daga cikin magabata nan kusa kusa ma irin su Uthaymin alaihi rahmatullahi ta'ala da kuma Sheikh Albani alaihim rahmatullahi ta'ala, in ka kai musu ziyara a maktabar su a Saudiya, kana zuwa ka zauna an gaida, sai a ɗauki littafi a baka karanta kawai, ba lokacin surutu. Sabanin malamanmu na yanzu da gigara da tsegumi shiga ba a saka bai ga malami yana abin da ba a sa shi ba, ya ɗauko hira wancan ai yayi kaza, ai wani waye saka ga littafai ya sai dan garan sai littafai, amma ba mu muraja. Sai mutun ya sai littafi ya shekara bai karanta safa 10 ciki ba. Ko kuma ci karatu? Sai mutun ya sai littafi yayi shekara ɗaya bai karanta safa 10 ciki ba. Su kuma magabata na fare, in mutun ya sai littafi a daren yake sauke sa. Eh, in mutun ya sai littafi to kafin ya tashi ya sauke sa. Yanzu akwai wanda fa duk yawan majmu'ul fatawa fa, duk yawan majmu'ul fatawa da ya sai wallahi da kai min gilafin ila gilaf, mujalladi kusan 30 da wani abu, duk sai da ya karanci.
Wani gaba ɗaya Fathul Bari ya karance shi tun daga farko har ƙarshe. Wani ko da sai Bukhari duk sai da ya karance gaba ɗaya. Wani Muslim kisa duk ya shanye, ba ya karanta, ya shanye gaba ɗaya, ya haddace. To amma kai ka sai ka aje, kuma ɗalibin ilimi ne. Allah ya ka saukin al'amari. Sai ke cewa fa inna Allah yuhyi alqulub bi nuril hikma. Yace Allah yana raye zukace ne da haske na hikima. Allah yana raye zukace da haske na hikima. Sai ce kama yuhyi al-ardh al-mayyita biwabil sama, kamar da Allah yake raye kasa matacciya da ruwan da suke sauka daga sama. Idan aka yi ruwa suka duki kasa, sai ga ƙasar ta yi mi shawar ta fito ko? To haka Allah yana raye zukata ne, zuciya tana rayuwa da hikima. Allah ya datar da mu. Abu na biyu ɗan uwa, na uku, hanyar samun hikima a rayuwa shine al-ibadatul haqqa lillahi subhanahu wal irtibatul wathiq bihi wal bu'd 'anil ma'asi wa tardul hawa. Mutun ya kulla ibada da gaske kai gaske gasken gaske, kai ibada gasken gaske da Allah subhanahu wataala, ba dan wani dan ayi ba ka ba ko dan a ce ka iya, a'a, kai dan neman yardan Allah subhanahu wataala. Sannan kuma ka irtibat, ka takudu, ka kulla alaka mai ƙarfi da Allah subhanahu wataala, kuma ka nisanci sabon Allah subhanahu wataala. Mun karanta a nan muka ce al-Imam Ash-Shafi'i alaihi rahmatullahi ta'ala, duk da kaifin hadda Imam Shafi'i, lokacin da yana shekara 7 ya race Al-Qur'ani mai girma fa, shekara 7, shekara 12 ya race Muwadda Imam Malik. Ka san Muwadda ta da Sahih Bukhari da Muslim. Yana da shekara 12, shekara 22 an yarda duk mai fatawa garin Makka ya tambaye sa. Duk mai fatawa a garin Makka an yarda ya zan malami. Lokacin da ya zo wajen Imam Malik zai karatu a garin Madina, aka ce shi kadai ne mutumin da Imam Malik ya karanta da shi Muwadda, tsakaninsa da Malik babu wasita, ya karantar da shi saboda yana karanta masa ne karatun a cikin kai. Yana yaro shekara 12. Imam Malik yayi mamaki ƙwarai da gaske irin yadda al-Imam Shafi yake da kaifin hadda, har yake cewa wannan mutumin zai yi abin mamaki nan da gaba. To wata ran yana yayi karatu, ya nemi haddar da ya haddace, ya nema ya nema sai ta rasa zawwa. To ka san su magabata in suka nemi tilawa ta ki zawwa, to sai shiga cikin damuwa, tunanin su akwai abin da suka yi wa Allah. Sai je ya kai ƙarar kansa wajen malam, ya ce akarmakallah, ya ce ga abin da ke faruwa, abu nake so in yi istihdarin sa a zakirati kuma ta ki zawwa, na sa abun na fa haddace shi, amma na yi in zo da shi na kasa. Sai ce wa Imamu Shafi'i, akwai abin da kai na sabon Allah, ka saba wa Allah ne. Shi ne sai ya waƙe ya ce shakotu ila waqi'i su'i hifzi fa arshadni bi tarkil ma'asi wa ila tarkil ma'asi aw tarwaya wa qala inna al-ilma nurun wa nurullahi la yuhda li'asi. Aka ce me ya faru? Wata mace ta biyo fa, shina zaune a titi, yana zaune, sai wata mace ta biyo, sai iska ya dan bugi zananta, sai ya ga wani abu na jikinta. To dalilin zubewa har da shi kenan. Ko kuma yanzu malaman yanzu kai ga mutun ya shiga TikTok kuma zai samu ya lamba yariya kuma ta chatting, sai ka iske dalibi da budurwa sun kai biyar. Kuma wallahi ya san ba auren su zashi ba. Allah shi yahe mu da sai abubuwan za su yi albarka cikin dan Allah. Sai Allah zai sanya albarka. Kai da wancan, kai da wannan. Allah ya kare mana mutuncin mu da imanin mu. Yake cewa to kuma da nisantar sabon Allah da kuma korar duk abin da yake son rai da son zuciya. Hassan al-Basri yana cewa man ahsana ibadata fi shababihi, ay man ahsana ibadata Allah fi shababi, duk wanda ya kyauta bautarsa da Allah lokacin da yake cikin samartakarsa, duk wanda yake matashi ya tsare Allah a cikin samartakarsa, ya bi Allah da dokar Allah, to laqahu Allahu al-hikma, Allah zai lakantar masa hikima inda kibri sinnihi, lokacin da ya girma. In ka tsare dokar Allah kana yaro arama, idan mutun ya manyanta sai Allah ya taimake shi da hikima, sai ga yana magana kuma zaka ga abin da zai faɗa kana hararo abun wallahi. To wannan yawan bautar Allah da kuma wato alakar ka da Allah take sanya wannan. Ina fatar mun fahimta. Yanzu misali, bari in baku misali da ɗaya daga cikin malamai magabata, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala. Wallahi alazim ko shugaban mahabbata ya san malami ne, ya san akwai hikima a tattare da shi. Ire da ke halarto ma'anoni zai magana ta hikima.
In yi magana ɗaya, malam, sai kaga abun fa sai kai wai tsaye aka yi tare wannan karatu. Nan kusa kusa ga doka, nan kusa kusa, ba sai an tayi nesa ba. Da kiran su Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala, da kiran su Albani Zaria, har gobe zaka za a yi wani abu ba ya mutu, amma za a ɗauko kasusuwan sa ana sanyawa. Wallahi wannan na cikin hikima da Allah ya taimake su da ita a rayuwa. Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Yace duk wanda ya tsare Allah lokacin da yake matashi, kasan zama matashi marhala ce mai wai sha'ani, ba kowa ba ne ke fita wallahi. Kuma a cikin marhala ta shababiya akwai marhala da in ka kai baka nutsu ba, ko in ji malaman tarbiya, malaman psychology suka ce sai ka mutu baka nutsu ba. Akwai marahil da in mutun ya kai wasu shekaru a rayuwa, in kaga mutun bai natsu ba, to sai ya mutu bai natsu ba. Eh, sai suka ce wannan shine da fadar Allah da yake cewa walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma wa kadhalika najzi almuhsinin. Allah na ba da labari a suratul Qasas, Annabi Musa ne ko Allah ce walamma balagha ashudda, lokacin da ƙarfin sa ya kai, kaga ya kai shekarun marhalatul rushd, wastawa kuma ya daidaita, atainahu hukman, sai musu Allah muka bashi hikima, wa ilman da kuma ilimi. Allah ce wa kadhalika najzil muhsinin, kamar da haka musu Allah muke sakan kama duk wanda yayi abu a cikin kurciya ya kyautata aikin sa, to in yayin mayanta Allah ya ce yana tsare masa bayansa. Ibn Jawzi, ba Ibn al-Qayyim al-Jawzi ba, akwai Ibn Jawzi kuma har yau ma wanda shike shi malami ne da ba mahaifin Ibn al-Qayyim al-Jawzi, yake cewa li kulli babin miftah, kowace ƙofa na tana da makulli, kowace ƙofa na da makulli. Sai ce wa miftahul hikma, mabudin hikima, in kana son ka samu hikima a rayuwa, ya ce tardul hawa, shine gusar da son zuciya. Kada ka bi son zuciyarka. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi, inji Allah subhanahu wataala. Lace shin kaga wanda dake son zuciyarsa abin bautarsa? Yanzu nan garin akwai mutanen da sun yi da'awa, malamai ne a shekarun baya, Allah ya ba su hikima da kuma da basira, amma wallahi saboda son zuciyarsu ka allam tagna bil amsi, yanzu kamar ka ce ba su a duniyar. Ba sai ko kuma ba. Da in za a ambato malamai su ake ambatawa nan garin, Allah ya ba su hikima da basira, amma dalilin irtikabin wani abu na saban Allah da kuma son zuciya da suke mamaye rayuwarsu, to kuma sai Allah ya cire albarka a rayuwa. Daman shi Allah shi ke sanya albarkar. To ba bin mamaki ba ne kaga mutun yana da'awa, yana wa'azi, yana karantarwa, amma kuma daga baya kaga an daina yi da shi. Ɗaya daga cikin uku ne inji malamai, in ma ya zama to son zuciya yake bi, to sai Allah ya cire albarka a cikin wannan al'amarin, ko kuma sabon Allah ne sai Allah ya gama su da wahala a rayuwa, ko kuma ya zamanto yana bin yana ya abun nan ya nisanci gaskiya, ya nisanci gaskiya. Allah ya kare mu. Abu na huɗu yan uwa daga cikin abin da ke sa mutun ya samu alhikima a gurguje shine taharrul halal. Mutun ya take dadan neman halali a rayuwa. In kana son ka zamanto Hakim mai hikima cikin al'umma, to ka zamanto mutum mai nisantar haramun. Ya zamanto duk abin da zaka ci to ka ci halal. Shi yasa magabata fa hatta irin wannan taron ba ce ta suka je ba. A gayyaci mutun taro ya je da suna ya ci abinci ba sa zuwa, saboda tunanin su ta ya aka samu wannan kuɗin. Ko kun bayyana shi kuma ai addu'a daga cikin amfanin cin halali shine wannan halal in ka ci ibada ce, kuma in kai addu'a Allah yana karɓa. To magabata ba su cika cin abinci ba san inda aka nemo kuɗin ba. Shi ya sanya lokacin da al-Imam Shafi ya je gidan al-Imam Abu Hanifa, da al-Imam Shafi ya je gidan al-Imam Abu Hanifa ziyara, ya aka kawo abinci, sai Imam Shafi ya ja sanwa da kyawu. Kusan yana ga cikin sifar ɗalibi nagartacce baya cika cikin sa da kyawu. Daga cikin sifar ɗalibi nagartacce baya cika cikin sa da kyawu. Ya talibal ilmi bashirul wara wahjirun nawma washaba'a, wahjirun nawma washaba'a. Ya kai ɗalibin ilimi, ya ce ka nisanci kwana. Ka abin nan ka zamanto mai tsantseni, Ka zamanto mai tsantseni a rayuwa. Sannan kuma wahjurun nauma, ka nisanci kwana. Ɗalibin ilimi bai cika kwana da yawa ba. Sannan kuma ka nisanci ci a ƙoshi da yawa. Ɗaliban ilimi ba sa ci su ƙoshi. To Imamu Shafi'i ya ja sanwa da kyau, ya ɗauki girki da kyawu. Iyar Abu Hanifa sai abin ya bata mamaki. Yanzu ga Imamu Shafi'i wanda ake cewa Imamu Shafi'i gaba ɗaya ya ci abinci da yawa. Wannan sai kanta ya kulle, ba ta gane ba, saboda su ba sa cin abinci da yawa, ba irin mu ba ne ci yau komai ka samu ka ci. Shi wani akwai wanda ba ci da yake da ini arama, sai mutum ya ci biyar da ini, kuma ibada biyar bashi da ibada biyar bashi baya ibada biyar. Allah ya sauwake. Ta tambaye babanta me ya faru, sai yake cewa Imam Shafi yake cewa dalilin da sai ya ci abinci da yawa saboda yana da yaƙinin cewa wannan kuɗin an nemo su ta hanyar halal ne. Shi kuma halali in ka ci halal ka roki Allah, Allah yana biya maka buƙata ta dalilin cin halal. Jama'a mun fahimta? To daga cikin hanyar samun hikima inji malamai suka ce shine ka dinga cin abinci na halal, ka sha abin da yake sha na halal, sannan kuma ka sanya tufafin halal, kuma komi naka ya zamanto na halali a rayuwa. Abu na biyar, at-tafaqquhu bid-din, neman fahimtar addini, yawaita karatu, yawaita binciken littafan malamai. Ana zama malami ne ta hanyar yawaita bincike da kuma sauraron magabata. Tuna yanzu alhamdulillah akwai kafafen sadarwa, wala Allah wani littafin ma baka da shi, amma wani yana karantar da shi, sai ka saurari littafin ka amfana. To yawaita karatu a cikin addini yana da cikin abin da ke sanya mutum ya zama to Hakim, mai hikima. Ka dinga bincike, ka zauna a maktaba. Mu yanzu abun bahaushi ma mala aram a tawa kaftawa, ban san akwai wani wuri da ke da kai maktaba zaka zo ka shiga kai bincike ba na addini, ban sani ba ne. Sai ga sunan duk littafin da kake da buƙata, duk littafin da kake so na addini zaka bincika kai karatu. Wala Allah ko dan ba masu karatun ne, ko kuma wala Allah malaman ne ba su damu da binciken ba, ko me ba mu sani ba. Amma dai abun kunya yanzu in kace kana buƙatar karatu kai karatu, maktaba library zaka shiga, ga littafi kaza ɓangaren tafsiri, a ce ga littafi 20 na tafsirin alqur'ani, ɓangaren hadisi ga mutun ba shari ba, ga littafi 20 na hadisi, ɓangaren shuruh na hadisi ga su, ɓangaren fiqh ga su. Ida ban sani ba, akwai? Ban sani ba. Amma wala Allah kaga yamai alhamdulillah suna da wannan. Ya kamata masu kuɗin mu nan daga wasu ji tsoron Allah, dinga ware irin wannan abun, ko a dinga san a buɗe wani fili a ce na ɗaliban ilimi ne, duk littafin da kake da buƙata cikin addini gashi ka zo ka zauna kai karatu. To ta hanyar karatu ake samun hikima. Yanzu ka dibi malamai magabata abu ne masu nazarin. A'a, ya zaman to huri ne na karatu kawai, duk ɗalibin ilimi ka zo ka zauna kai karatu. Ai duk maktaba ta duniya tana da tsari. Duk maktaba akwai tsarin da ake sa mata. Akwai mai kula da maktaba wanda shi kawai aikinsa kula ne tun da safe har zuwa lokacin da ake tashi. Ga littafai ne in ka zo dama ai ku kamara, in ka tashi ar littafi ba da littafi a maktaba, sai dai kai karatu. Da yan boko kaga irin misalin, kaga cikin jami'a akwai bibliotheque, ko cikin MGC akwai bibliotheque, amma harkar abin da ya shafi karatun boko, karatun addini dai Allah dai ya shirye mu ya kawo mana sauƙi al'amari. Wala Allah ba a yi ne ko me mu sani ba. Dama dama yanzu kawai dai da Allah ya taimake mu akwai shamila a computer ko zaka iya ka dan jayo ka abun nan. To abu na gaba, tafaqquh fi din, karatu, yawaita karatu na sa a samu hikima, ka zama to Hakim. In mutum yana karatu fa, in yana magana zaka ga cewa wane yana karatu. In mutum yana karatu yana da bambanci, ko da wa'azi yake da bambanci da wanda yake karatu, wanda yake bincike, da wanda shi surutu da yake yi. Yanzu misali duk wanda zai zo ya zauna sa Rijiyar Lemu, kai tsakanin ba sai an ce maka yana karatu. Tsakani fa da Allah ba sai an ce maka malam yana karatu ba, saboda duk abin da zai faɗa ai kusan duk wane ya ce a littafi kaza, shikenan kawai an kare, sai a tashi a wace daga wannan abu. Abu na shidda yan uwa, istisharatu dhawil al-khibra wat tajriba min as-salihin. In kana son ka zamanto Hakim, shine ka dinga neman shawarar waɗanda suka ga yau da gobe, malamai rabbani na yau da gobe suka yi karatu, to ka dinga neman shawarar su cikin harka ta karatu, harka ta ilimi. Abu na bakwai yan uwa shine at-tahalli bis-samti, ka zamanto ka ɗabi'antu da yin shiru.
Ba a son malami ko ɗalibi ya zamanto mai yawaita surutu. Daga cikin sifar da manzon Allah ya siffantu da ita sallallahu alaihi wasallam shine annabin Allah baya magana cikin abin da bai shahe sa ba. Shi zake cewa min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Na daga cikin kyakkyawan cewa kai musulmin kirki ne, duk abin da bai shafe ka ba to ka fidda kanka daga cikin sa. Annabi ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah in zai faɗi magana to ya faɗi abin da yake alkhairi ko ya shiru. Amma ba a san ɗaliban ilimin shiga cikin abin da bai shafe su ba. To don haka ai siffantuwa da hikima, ka zamanto in kana saka zamanto hakim, ka dinga yin shiru cikin ababe, cikin abin da bai da hikima, duk abin da bai da fa'ida kaka furta. Malam sai ya ce fal hakimu yu'rafu bis samti, ana gane mutum mai hikima ta hanyar shiru. In aka zo aka zauna kaga mutum baya cika magana, to alamar cewa hakimu ne. Umar dan Khattab Allah ya kara masa yarda ya ce ni bana hukunci akan mutum sai an yi magana, bana hukunci akan mutum. Yace amma kana magana zan gano kowane iri ne kai. In dai zaka yi magana to zan gano hakimun na ko kuma wanda ba gairu hakim. Saboda Allah ya ce muke sa da hikima, yana gano mai hikima ta hanyar karatu. Suka ce kuma waqillatul kalam, ana gane mutum mai hikima ta hanyar zamanto ya takaita zancensa, baya cika surutu. Amma in mutum ya fara taya kamar tsoho zawara, mutum ya tuzuwa kamar an buɗe radiyo, ba tsari a ciki. Suka ce wa idza takallama takallama bil haqqi, in zai magana kuma zai faɗi abin da yake gaskiya, ji gaskiya zai magana. Wa in talaffaza talaffaza bi khairin, kuma in zai furuci zai furucin abin da yake alkhairi. To Allah subhanahu wataala ya taimake mu da alhikima a rayuwa. Allah ya ce wa man utiya alhikmata ko wa man yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira. Duk wanda aka baiwa alhikma to Allah ya bashi alkhairi mai yawa. Duk wanda aka baiwa hararo ma'anoni na addini da kuma fahimtar wannan addini, to Allah subhanahu wataala ya ba sa alkhairi mai yawa. Ashe na daga cikin alkhairin Allah da yake baiwa mutum a rayuwa shine Allah ya arzita ka da hikima. Ai yanzu mun gano wane ne alhakim ko? Sai Allah yake cewa wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Karkashin wa may yu'tal hikma, malamai suka ce a inji al-imam al-Qurtubi yake cewa inna man utiya al-hikma wal qur'an faqad utiya afdal ma utiya min jam'i ilmi al-kutub al-awwalina. Duk wanda aka ba hikima da kuma alqur'ani, ma'ana ya san qur'ani da kuma abun da ke cikin alqur'ani, to abin da Allah ya ba sa yafi abun da ke cikin littafin farko. Saboda hikima tana gaba da karatu. Ina ba ta mun fahimta. Duk wanda aka baiwa, shi yasa furare da dama Allah yake sifata kansa da wa kana Allahu ala kulli da hikima, innahu alimun hakim, innahu alimun hakim. Shi Allah masani ne kuma alhakimu, ay allazi yad'u al-umura fi mawadi'iha, wanda ke dora abu inda ya kamata a dora ta. Hikima ke sanya mutun ya aje abu inda ya kamata a aje sa. Idan kaga mutum baya aje abu inda ya kamata a aje sa, to ma'anar bai zama to mai hikima ba. Shi ya sanya cikin komai ana buƙatar ka zama to hakim. A kasuwanci ka zama to mai hikima, a zama da abokanai ka zama to mai hikima, zama da mata ma in baka da hikima wahala zaka yi, haka ne ko? In baka iya baka da hikima kace zaka zo da mace, wallahi wahala zaka yi. Saboda sai ta dinga wahala da kai, sai ga yariya ga ta nan karaman yariya, shekarun ka sun labanya naka, amma saboda baka da hikima tana wahala da kai. Wani lacci zai ke yi ma wasu yaran nasiha, ya ce musu abin da zan karantar da ku, ita mace da kuka ganta ba, ya ce mace kamar zuma take. Yace zuma, duk wanda ya san zuma, in ka dandana a halshe zaka ji zaki ko? Yace amma in za a ɗauko ta sai da wuta. Yace haka mace take, zama da ita akwai daɗi, amma kuma dole sai kai haƙuri da ita. Yace mace kaka nuna mata kai ka iya komai a rayuwa. Daga cikin hikimar zama da su, ya ce kaka nuna kai ka isa isasshe ne. Yace sifa ce ta Allah subhanahu wataala. Yace idan ka nuna mace cewa kai ka isa, akan iya rayuwa duniyar ta juya akan ka, in ko ta juya ba ta gane wannan karatun. Idan ka sa, ya ce idan ta tambaye ka jika, ta tambaye ka tana buƙatar jika 5, ya ce raba uku ba ta ɗaya cikin uku. Ko kun fahimta? Yace in ka samu mata ɗaya jika 5 kin ko da yaushe, radda babu jika 5 kin fa, to zaka fito ɗan iska a gare ta. Kaga wannan hikimar zamantakewar rayuwa ne. Ina fatar mun fahimta. To cikin komi na rayuwa ana buƙatar ka zamanto hakim, hatta a ɓangaren karatu.
Hatta a ɓangaren karatu ana buƙatar ka zamanto hakim, ka zamanto mai hikima. Me ya kamata ka karanta? Daga cikin hikima ɗalibin ilimi shine yayi karatun abin da in ya dawo zai amfani al'ummarsa. Ba hikima ka je karanto abin da bai da amfani, bai da amfanin al'ummarka. Yanzu wanda zai je ya karanto ilmul kalam, ya karanto surutu, zance, me ya amfani sa wa al'umma? Amma je jami'a karanto ulumul hadith, yake suna ulumul qur'an, su karantar mutane qira'at, ka karantar da su ilmul hadith, ka karantar da su usulul fiqh, ka karantar da su lugha da za su fahimci addinin su. Amma sai mutun ya je ya karanto abin da in ya zo daga shi kawai karatun da daga sai dai yayi aikin gwamnati, ba wani amfani da zai kara mutane. Wannan ba hikima a ciki. To cikin komai ana buƙatar ka zamanto hakim. Allah ya ce wa man yu'tal hikma faqad utiya khairan kathira. Duk wanda Allah ya baiwa hikima, Allah ya ba sa alkhairi mai dimbin yawa. Allah ka arzuta mu da hikima. Sai Allah ya ce wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Haka ne? Wa ma yadhakkaru, Allah ya ce ba kowa bake wa'azuwa, ba kowa bake gane wannan karatu, ba kowa bake fahimtar inda aka sawa gaba, cewa akwai buƙatar ka zamanto hakim cikin al'umma. Illa ulul albab, ai sai ma abuta ashabul uqul as-salima al-munira, sai ma abuta zukati, ma abuta hankali as-salima, lafiyan hankali, al-mustaniratu bi nurillahi wa hidayatihi, wanda kuma hasken Allah da kuma shari'ar Allah take yada ya musu duniyar. Wanda yake cikakken mai hankali shine wanda hasken Allah yake yadiya masa rayuwa, wanda shi duk abin da zai yana bincikar abin da Allah ya ce ne da kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya karanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya sanya mu cikin ulul albab. To Allah ya ce dai yu'til hikmata man yasha, Allah na ba da hikima da shi wanda Allah ya ga dama. Wa man yu'tal hikma, kuma duk wanda aka ba sa hikima, faqad utiya khairan katira, Allah ya ba sa alkhairi mai dimbin yawa. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Kuma a nan ya kamata mu kwana ko ba damar mu ƙara aya ɗaya. Da na so mu karanta ko da aya guda uku ne, ko Malam Jabir ya tsoro min idanu, nan ya kamata mu tsaya in Allah ya yarda. Allah ya sanya alkhairi da albarka cikin abin da mu karanta, kurakure kuma Allah subhanahu wataala ya yafe muna. Muna tawassuli da sunayen Allah alhayyu alqayyum, bukatun mu na alkhairi Allah ya biya muna, duk abin da muke ji ma tsoro Allah subhanahu wataala ya kare mu da shi. Wannan hikimar da ake karatu akan ta, Allah ya arzita mu da ita. Allah subhanahu wataala ya tsire mu duk abin da zai sanya mu rasa hikima a rayuwa. Allah subhanahu wataala ka arzuta mu da hikima da zama da mutane, da zama da mata, da kuma zama da abokan rayuwa, da ƴan uwa, da yanne da kanne da a wannan duniyar. Allah subhanahu wataala ka sada mu da shugaban masu hikima, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk hikimar ka manzon Allah ya fika hikima. Annabin Allah ya san yadda ke zama da kowa, ya zama da musulmai da kafirai da munafikai. Munafikai ne fa Allah ya masa wahayi aka ce da wani da wani da wani da wani munafikai ne, amma manzo Allah bai kore su ba, kuma aka ci gaba da rayuwa, sai dai ya san irin zaman da yake yi da su. Wannan hikima kenan. To Allah ya taimake mu kuma ya hada mu da shugaban masu hikima na duniya, annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.